A ƙoƙarinta na daƙile matsalar zanga-zanga dai, rundunar 'yan sandan jihar Adamawa ta shirya taro da masu ruwa da tsaki da ke faɗin jihar Adamawa domin tattaunawa tare da zaƙulo hanyoyin da za a bi domin yayyafawa zanga-zangar lumana da matasa suka ƙudiri aniyar yi a ranar 15 ga watan tara shekara ta 2024 ruwa. Da yake jawabi, kwamishinan 'yan sandan jihar Adamawa Ɗankwambo Morris ya ce sun kasance a gurin taron ne domin tattaunawa yadda za a fuskanci zanga-zangar lumana da matasan suka ƙudiri aniyar yi domin ganin an yi zanga-zangar cikin lumana, tare da jan hankalin matasan da kada su yi wa zanga-zangan ko doka karan tsaye, saboda rundunar a shirye take ta taka duk wanda ya yi wa doka karan tsaye.
Discuss with you, to come and rub minds with you, to come and inform you that about the impending nationwide strike, which is commencing on the 15th of this month. So I want to advise the good people of Adamawa State that you should bear it at the back of your mind that after this protest, there will be still Adamawa State. Yes, constitutionally, you have the right to go on protest. But whereby the from peaceful protest is now result to violence, then there will be a breakdown of law and order. And from when there is a breakdown of law and order, you cannot predict what will happen.
Shi ma a jawabinsa, mashawarci na musamman akan harkokin tsaro da zaman lafiya ga Gwamna Ahmadu Umaru Fintiri, Alhaji Ahmed Lawan, ya buƙaci da matasan su kasance masu bin doka da oda, domin kuwa gwamnatin jihar Adamawa ba za ta lamunce wa duk mai yi wa doka karan tsaye ba.
So I would like to congratulate the Adamawa State Command for the way and manner you handle the previous protest in the state. You come out to be the best in handling the protest professionally across the country. Thank you very much. And I also like to congratulate the new promoted officers who were decorated just now. I congratulate you all. Protest is a constitutional right, but when it is peaceful. The Adamawa State government, under the leadership of Ahmadu Umaru Fintiri, is our responsibility to protect the life and property of Adamawa State. That's why we are always used to say any breach of insecurity in the state is not going to be accepted by anybody. So we are calling for the organizers of this protest. They should make sure they maintain peace and order during the protest.
Shugaban ƙungiyar 'yan jarida NUJ a jihar Adamawa, Donald Diden, ya yaba wa rundunar 'yan sandan jihar ta Adamawa bisa ƙoƙarinta na mai da hankali tare da kula da yadda ake gudanar da zanga-zangan.
That the Adamawa State Police Command has really done well. We have seen the pattern you have used. You are the first commissioner in Nigeria to have not just only given cover to the protesters, but we've seen you giving them water. I understand some even got biscuits. And I pray that there is going to be sustainability towards those people that are thinking that they also want to do that. Even though we all agree that it's a constitutional right.
A ƙarshe dai an buƙaci shugabannin addinai su kasance masu wayarwa al'umma kai, musamman ma matasa, domin ganin an samar da zaman lafiya a tsakanin al'umma baki ɗaya.